إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. A zami darasi na 198 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari, yau 17 ga watan Safar, hijira ta 1445, 3 ga watan tara, shekara ta 2023 ta miladiya. Kafin mu fara karatun, za mu nemi, za mu samu wani ya ja mana ma ta yassara min Al-Qur'an. Malam Ahmad, karanta mana ma ta yassara min Al-Qur'an. A ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: كتاب الاستسقاء.
نعم. يقول المؤلف إمام البخاري يتي كتاب الاستسقاء، haka ta zo a riwayar al-Asili, kitabul istisqa faqat. Waɗansu wata nusakh ɗin riwayar Hamawi da al-Kushmaihani ya ce abwabul istisqa. Al-istisqa ma'anarsa neman shayar da ruwa daga wani mutum ya ga kai ko ga wani. Ka nemi a shayar da kai ko a shayar da wani ka ruwa, ka nemi wannan daga wani. A larabci shine ma'anar istisqa, ai talabu suqiya, neman shayar da ruwa. Amma a shari'a shine talabu as-saqi, talabu saqi al-ma'i min Allah inda husul al-jadab ala wajhin makhsus, neman shayar da ruwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin wato fari ta fuska wadda take keɓantacciya, duk ba ta koya ta ko ina ba ta koyaya ake ba, akwai hanyar da ake yin ta a shari'ance. To wannan shine yadda ma'anar take a cikin shari'a, neman wato shayar da ruwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kun ga kenan nau'i ne na addu'a, nau'i ne na addu'a akan abin da ya shafi al'umma baki ɗaya, akan abin da ya shafi al'umma baki ɗaya. Kuma wannan asali ne na cewa abu buƙata, wato maslaha wadda ta shafi al'umma ga baki ɗaya, ko ije barna wadda ta shafi al'umma baki ɗaya, abu ne wanda ake so al'umma ga baki ɗaya ta yi tarayya a cikinsa. Al'umma ga baki ɗaya sai ta yi tarayya a cikinsa, kamar yadda za mu gani. To wanda ya nuna muhimmancin wato a jama'a a cikin tsarin addinin musulunci, ba kowa ya zamanto shi kansa kawai ya sani ba, ko kuma ya rinka abinsa shi shi kaɗai. A haɗu domin a yi abu wanda zai tabbatar da maslaha ga kowa da kowa, ko kuma ya ije barna ga barin kowa da kowa. To wannan abin da ɗaya daga cikin manyan darussan da shi istisqa'i, al-istisqa yake koya mana, wato akan cewa abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, a haɗu domin a janyo ma kai wannan maslahar, ko a ije ma kai gabaki ɗaya wato ɓarnar da take ta dumfare su kowa da kowa. Na'am.
نعم. باب الاستسقاء وخروج النبي صلى الله عليه وسلم في الاستسقاء.
Na'am, ya ce babul istisqa, babun neman shayar da ruwa, wa khurujin nabi sallallahu alaihi wa sallam fil istisqa, da kuma fitar da annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wajen, da kuma fitar annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin istisqa'i. Wato wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake istisqa'i kenan, al-khuruj, a fita. Idan aka fita ɗin nan domin a yi neman shayar da ruwa. To kamar yadda malamai suka ambata, daga cikin su hadda Ibn al-Mulaqqin a sharhinsa na wannan littafi al-Bukhari, wato at-Tawdih, littafinsa at-Tawdih fi sharh al-Jami' as-Sahih, ya ce istisqa yana zuwa ta fuska wadda take ita ce mafi adna, mafi kankanta, ita ce addu'a kawai. Addu'a ba tare da ƙayyade addu'ar da cewa ko a cikin huɗuba ko a cikin sallah ko a bayan sallah ba. Sannan ya ambaci ta biyu, yin addu'ar bayan sallah, bayan sallar farilla. Sannan ta uku ya ambaci a fita a yi sallah, a yi addu'ar istisqa. To amma ya abin nan bai ambaci yin istisqa'i a cikin huɗuba ba, wadda ya afku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika yin istisqa'i da addu'a bayan sallah, wannan ba a samu wani asar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk da malamai sun ambace ta, kamar malaman Shafi'iyya da malaman Hanabila, saboda duba da cewa bayan sallolin farilla lokaci ne da yake ake karɓan addu'a, kamar yadda ya zo a hadisin Tirmidhi cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace addu'ar aka fi samun ijaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin tsakiyar dare. To kun ga a cikin istisqa an faɗi waɗannan nau'o'i, an yi istisqa'i da addu'a kawai ba tare da kasancewa a cikin sallah ba ko ba a cikin sallah ba. An yi addu'ar istisqa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba akan mimbari, wani mutum ya shigo, kamar yadda za mu gani a hadisin Anas, ya shigo da hadisin Abi Hurairah, yayi addu'a ta nomar ta Allah ya shayar da ruwa. Sannan an yi istisqa'i ta fita a je a yi sallah a lokacin walaha, sannan a yi addu'a ana fuskantar alƙibla, ita ce wanda ta salatul istisqa. To wataƙila za mu ce menene hikimar cewar in aka tashi a bayan, wato ai ake sallar istisqa a lokacin walaha a fita waje a yi, ba a yin ta a lokacin ƙarshen dare, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wace addu'a ce aka fi amsawa, ya ce addu'ar da aka yi a ƙarshen dare. To menene hikimar ba a ce za a yi ta a ƙarshen dare ba, sai dai a ce ma mutane su fita a farkon dare? To zahiri shine akwai, in aka ce za a yi istisqai a ƙarshen dare akwai mashakka, ka ce ma mutane su fito domin a yi sallar roƙon ruwa a ƙarshen dare akwai mashakka. Sannan abin da aka rasa na samun ijaba a ƙarshen dare za a same shi na taron da ake yi a farkon rana, tunda in aka haɗu ga baki ɗaya al'umma ta haɗu akwai ƙaunar ijaba, duk da liman ne kaɗai zai yi addu'a, amma sauran mutane suna cewa suna yin ta'amin, to wannan zai zamanto cewar mazinna ce na ijaba. To sai kuma nau'i na biyar na istisqa, wanda shi ma ba su faɗe shi ba, amma kamar yadda za mu gani a cikin hadisai akwai ishara gare shi, shine a yi addu'ar istisqa a cikin qunut, a cikin qunut, kamar yadda za mu gani a babin da zai zo a hadisin Abi Huraira na addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na Allah ya saukar da fari ga Qurayshawa lokacin suna kafirai. To kaga akasinsa shi ma zai tabbata kamar yadda za mu gani. Saboda haka duk wayannan anwa ne na istisqa, nau'o'i ne daban-daban na shi wato al-istisqa. Afdaluha, mafi falalarsa, wa a'laha, mafi ɗaukaka, shine a fita waje a yi sallah raka'a biyu, sannan a yi huɗuba, sannan a yi addu'a.
Ita ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma shine maksudin Imam Bukhari da kulla wannan babi, shi yasa ya sanya shi a cikin kitabus sala. Wato daga cikin nau'i na salloli da suka tabbata cewa sunna ne, akwai sallar da ake yi domin neman shayar da ruwa, salatul istisqa. Sunna ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a cikin jama'a, ya kuma dawwama, ya kuma yi muwazaba akan ta. Koyaushe aka zo aka ce a yi addu'ar istisqa ya yi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda haka wannan dalili ne akan cewa sunna ce, domin ita sunna shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da yayi kuma ya bayyana shi ga jama'a su gani, to wannan shi ake ce ma as-sunna. Na'am.
قال حدثنا أبو نعيم.
Na'am, shine Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا سفيان.
Yace Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya zanta mana hadisi.
عن عبد الله بن أبي بكر.
Daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, alƙalin Madina.
نعم. عن عباد بن تميم.
Daga Abbad ibn Tamim.
عن عمه قال.
Daga baffansa shine Abdullahi ibn Yazid ibn Asim.
نعم.
Abdullahi ibn Yazid a cikin sahabbai guda biyu ne. Akwai Abdullahi ibn Yazid ibn Asim, wannan kenan shine sahibul wudu, shine ya ruwaito hadisin alwara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abdullahi ibn Yazid ibn Abd Rabbih, sahibul adhan, shine ya ruwaito mafarkin yin kiran sallah. To waɗansu sun yi khalɗin su, suka ce wannan Abdullahi ibn Yazid din ibn sahibul adhan ne. Imam Bukhari ya ci gyaran sa kamar yadda zai zo a bayan babi guda biyu. Abdul ammihi, babban shi Abbad ibn Tamim shine Abdullahi ibn Yazid ibn Asim. Na'am.
نعم. قال خرج النبي صلى الله
Na'am. Abdullahi ibn Zaid ibn Yazid nake cewa, Abdullahi ibn Zaid, ya Abdullahi ibn Zaid, ya ahsan, Abdullahi ibn Zaid ibn Asim da Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbih. Na'am, ahsantu.
نعم.
Yazid nace ko? A wahami ne, kuskure ne. Abdullahi ibn Zaid.
نعم.
Na'am.
قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana neman shayar da ruwa.
وحول رداءه.
Wa hawwala rida'ahu, ya juya wato mayafinsa, ya juya mayafinsa. Zai zo babi da zai ya kulla akan wannan ma'anar juya mayafin, amma wannan ya tabbatar da wannan sunna, fita domin yin istisqa. Kuma wannan hujja ne ga jumhur cewa idan za a yi istisqa ana fita bayan gari, ana fita bayan gari, ba a yin sallar istisqa a masallaci, ba a yin istisqa a sallar istisqa a masallaci sai idan akwai buƙatar ayi a haka. Amma sunna a fita gari. Muna yara da a garin nan haka ake a Santalman. An san Santalman? Kun ga inda kotun High Court yake, High Court da Shari'a Court, a nan filin ake sallar roƙon ruwa. Da nan ake zuwa ake yi. Muna ƙananan yara haka aka tafi da mu lokacin limamin Kano Ibrahim Dalhatu. Haka aka tafi a shuru, zaka ji wani, zaka ji da ƙasƙanci tsit ake yi. A tafi sannan a je a yi sallar roƙon ruwa. To amma daga baya aka zo ana yi a filin idi. To shi ma yawanci yanzu kusan sai ka ga da wuya akan yi, da wuya a yi. In dai an kyauta ma shine a yi a kan mimbarai ko kuma a haɗu a masallaci a yi addu'a. Amma dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya sunnata mana, ya fita domin ya sallar roƙon ruwa. Na'am. Saboda haka wannan ya tabbatar da wannan sunna. Wannan kuma hujja ne ga jumhur, saɓanin Imam Abu Hanifa da ya ce a fita ɗin a yi addu'a amma ba za a yi sallah ba, don shi bai san sallah ba, bai san sallah lokacin istisqa'i ba. Shi yasa za ka dubi kusancin Abu Hanifa da sahabbai, tabi'i ne, amma wannan sunna ta ɓuya a gare shi. Saboda haka babu mamaki malami komai iliminsa wata sunna ta ɓuya a gare shi. Shi yasa kuma manyan almajiransa guda biyu, Abu Yusuf Alqadi, Yaqub ibn Ishaq da Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, manyan malaman su biyu wanda aka yi sanin su da sahiba Abi Hanifa, sahabban Abu Hanifa suka saba masa. Su suka ce kamar yadda sauran jumhurin malamai suka ce, in aka fita domin istisqa'i za a yi sallah sannan a yi addu'a. Na'am.
باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اجعلها عليهم سنين كسني يوسف.
Na'am, wato babin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ij'alha alaihim sinina. Allah ka sanya, wato ka sanya shekarun nan su zamanto shekarun fari kasini Yusufa, kamar shekarun farin da aka yi lokacin Annabi Yusuf, su ne shekara 7. Ya yi wannan mugunyar addu'ar ga Ƙuraishawa saboda wato a gabarsu da Allah da addinin Allah da kuma musulmi. Wannan yana ishara ya zuwa ga abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin surat Yusuf: thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Sannan shekaru guda 7 su zo masu tsanani da duk abin da wato kuka yi girbi da shi, duk abin da kuke samu za su cinye su, ya zamanto ba a samu komai ba na amfanin gona tsawon shekara 7 kutur. Na'am.
قال حدثنا قتيبة.
Na'am, Qutaybah bin Sa'id.
قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن.
Mughira ya ce haddathana Mughira ibn Abd الرحمن shine al-Hizami ba al-Makhzumi ba.
نعم. عن أبي الزناد.
Daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan.
عن الأعرج.
Daga Al-A'raj shine Abdurrahman ibn Hurmuz, wayannan duk malaman Madina ne.
نعم. عن أبي هريرة.
Daga Abu Hurairata radiyallahu anhu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam
كان إذا رفع رأسه من الركعة الآخرة.
Ya kasance idan ya ɗago kansa daga raka'ar ƙarshe ta sallah.
يقول.
Yana cewa
اللهم أنج أيش بن أبي ربيعة.
Allah ka tsirtar da Ayyash ibn Abi Rabi'a.
اللهم أنج سلمة بن هشام.
Allah ka tsirar da Salamata bin Hisham.
اللهم أنج الوليد بن الوليد.
Allah ka tsirar da Walid ibn al-Walid.
اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين.
Allah ka tsirar da raunana daga cikin muminai.
اللهم اشدد وطأتك على مضر.
Allah ka tsananta ukubarka akan Mudar, su ne mutanen Makka da kewaye da ita na kafirai.
اللهم اجعلها سنين كسن يوسف.
Allah ka sanya su su zamanto shekarun fari kamar shekarun farin Annabi Yusuf.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
غفار غفر الله لها.
Gifaru gafara Allahu laha, kabilar Gifar Allah ya gafarta mata.
وأسلم سلمها الله.
Wa Aslamu kabilar Aslam salamaha Allah, Allah ya amintar da ita.
قال ابن أبي الزناد.
Ibn Abi Zinadi ya ce a hadisinsa.
عن أبيه.
Daga babansa.
هذا كله في الصبح.
Wannan dukkaninsa a sallar asuba ce. To kun ga wannan kunuti kenan. Ya tabbatar da kunut. To me munasabarsa da kawo shi a kitabul istisqa? Wato idan an yi kunuti akan abin da ya shafi al'umma, akan abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, to ai neman shayar da ruwa shi ma abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, za a iya yin kunuti a kansa. Kuma idan an yi kunuti na Allah ya kawo fari akan kafirai, to ya dace a yi kunuti Allah ya kawar da fari ga muminai a kasansa. Shine maksudin Imam Bukhari da wannan. To wannan kun ga ya tabbatar da na farko dai mawdi'in al-qunut, cewa idza rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati al-akhira, in ya dago kansa daga raka'a ƙarshe. To shi wannan hujja ne ga wanda suka ce qunutun nawazil, kunuti da ake yi lokacin wato wani abu da ya sauka ya shafi al'umma, ana yin sa ne ba'da ruku'i a raka'a ta ƙarshe, bayan ruku'u a raka'a ta ƙarshe. Sannan kuma an tabbatar kamar yadda wannan ziyara, wannan ta'aliki ya nuna a sallar asuba ce. A wata riwayar ta hadisin an ce a hadisin Abi Huraira an ce a sallar Isha. A riwayar hadisin Ibn Abbas ma an ce a dukkan salloli, dukkan salloli biyar. Duk wannan ya nuna za a iya yin qunutun nawazil a cikin sallolin biyar gabaki ɗaya, amma dai wannan ya tabbatar da shi a cikin sallar asuba. To a ciki ga abin da aka ruwaito ya faɗa, ya ce Allahumma anji Ayyash ibn Rabi'a. Shi Ayyash ibn Abi Rabi'a shi ɗan baffan Abu Jahal ne. A ɗan baffan Abu Jahal ne. Dan shi Abi Rabi'a shine Amr ibn al-Mughira, ɗan uwan Hisham ibn al-Mughira, wato mahaifin Abu Jahal. Tunda shi Abu Jahal shine Amr ibn Hisham ibn al-Mughira. To shi wannan Ayyash ibn Amr ibn al-Mughira dan baffansa ne. To yana daga cikin waɗanda suka musulunta tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Darul Arqam.
Ya yi hijira zuwa Habasha, sannan ya dawo Makka, sannan ya yi tafi hijira zuwa Madina tare da Sayyidina Umar. To sai Abu Jahal da Al-Harith suka zo Madina, suka ce masa mahaifiyarsa ta yi addu'a, ta yi rantsuwa cewa ba za ta shafa mai a gashinta ba, ba za ta shiga inuwa ba har sai ta gan shi. To sai tausayin ɗa ga uwa ya kama shi, sai ya koma tare da su, su ne suka kama shi, suka ɗaure shi, suka tsare shi a Makka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta masa addu'a kan Allah ya kuɓutar da shi daga hannunsu, ya keɓance shi da yi masa addu'a. Shi kuwa Salamata bin Hisham, shi kuma Salamata ibn Hisham ibn al-Mughira, a ɗan baffan Khalid ibn al-Walid, kuma ɗan uwan Abu Jahal ne, ɗan uwan Abu Jahal ne, tunda shi Salamata bin Hisham ibn al-Mughira, shi kuma Amr ibn Hisham ibn al-Mughira, shi ma ya musulunta da dadewa, ya hijira zuwa Habasha, sannan ya dawo Makka. Sai Abu Jahal ɗan uwansa ya kama shi, ya tsaure shi, yake dudukansa. Sannan ya hijira zuwa Madina bayan yaƙin Khandaq, har ya rasu bayan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Daga baya shi kuma ya yi shahada a yaƙin Ajnadin. To shi ma Abu Jahal ya tsare shi, yana dukansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi masa addu'a kan Allah ya kuɓutar da shi. Shi ku Al-Walid ibn Al-Walid, shi kuma dan uwan Khalid ibn Al-Walid, Al-Walid ibn Al-Walid ibn Al-Mughira, dukkaninsu ɗan Banu Makhzum, dukkaninsu ɗan Banu Makhzum. Saboda wannan kabila ta shahara da adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai shi Abu Jahal, Amr ibn Hisham ibn al-Mughira, a cikin su akwai Al-Walid ibn al-Mughira, mahaifin Khalid ibn al-Walid, wanda shine ma kusan babban kabilar. Dukkaninsu sun shahara da adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kuma addu'a mai gamewa ga dukkan mustad'afi, raunana, wanda ya nuna cewar idan wajen addu'a za ka iya keɓance waɗansu ko da sun shiga cikin gamewar kowa da kowa, ka keɓance su. Kamar alal misali, kana so ka yi, babu laifi ka iyayenka musulmi ne, in kai addu'a li jami'i mautal muslimin, ga dukkan waɗanda suka mutu cikin musulmi, iyayenka kaga sun shiga ciki. To amma babu laifi ka so ma keɓance su, ka ce Allah ka ji kan iyayena, sannan kuma da a muminai maza da mata, kamar yadda aka ruwaito addu'ar Annabi Ibrahim, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ubangiji na, ka gafarta min da iyayena da kuma muminai ranar da ake tashi alhisab. To kaga su suna daga cikin mustad'afi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya keɓance su da addu'a, sannan ya ma al-mustad'afi. Kuma a cikin wannan akwai hujja ga Malikiya da Shafi'iya da suka ce za ka iya yin addu'a a cikin sallah da abin da yake ba lafazin Alkur'ani ba. Imam Abu Hanifa ya ce ba za ka yi addu'a a cikin Alkur'ani a cikin sallah ba sai da abin da yake lafazi na irin ayoyin Alkur'ani. Amma ka ce za ka faɗi wani abu, kamar ka ce Allah ka aikin da nake nema Allah ka bani, Allah ka aura min wance, ko kuma Allah wane da nake neman sa nake mutuwar sansa Allah ka aura min shi. Ba za ka faɗi wannan ba a wajen Hanafiya. Saboda haka in za ku mazhabar Hanafiya an muku hukumi. Amma Malikiya da Shafi'iya suka ce za ka yi, hujjar su shine wannan. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam har ambaton sunan su yayi, kuma ma a cikin sallah ma ta kunuti wanda yake bayyanawa sahabbai suke ji, ba ma wanda yake. To kaga min babu aula wanda za ka yi a ɓoye ko idan a bayyana ma an yi, to min babu aula in kai sujada ka faɗa ka roƙi Allah abin da kake nema. Shi yasa aka ruwaito Urwata bin Zubair yana roƙon Allah a cikin sallah hatta gishirin gidansa, gishirin miyar gidansa yake roƙon Allah. To wannan hadisi hujja ne ga Malikiya da Shafi'iyya. Saboda haka a mazhabar Imam Abu Hanifa sun takura, haka nan ma take riwaya a mazhabar Imam Ahmad, shi ma ya ce sai dai kai addu'a da Alƙur'ani ko abin da ya kama da lafazin Alƙur'ani. To sannan a cikin wannan hadisin akwai wato akwai shine addu'a da abin da ake cira daga cikin sunan mutum. Kaga kabilan Gifar, kaga an cire ta daga gafara.
Sai ce ghifarun ghafara Allahu laha, saboda su ghifar sun musulunta kuma sun ba su adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a da cewa Allah ya gafarta musu. Sa Aslam su ma haka, su kuma sun zauna sun yi zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ba musulmi ba ne a lokacin. Sai ce Aslam salama Allah, Allah ya amintar da ita, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su aminci. To a cikin wannan aka ce akwai hujja ga cewar babu laifi a yi makafirai addu'a da abin da yake zai shiryar da su da saukar da alkhairi a gare su. Kuma kafiran da ba a yi musu addu'a, kafiran da ake musu mummunan addu'a, su ne kafiran da suke keta martabar addini, suke keta martabar musulmi, kamar su waɗannan kafiran kufaru Mudar. Allahumma shdud waqa'ataka ala Mudar, Allah ka tsananta uqubarka, alwaqa'a wato damkarka da uqubarka, Allah ka tsananta ta ga Mudar. Mudar su ne wato Larabawan Quraish da wanda suke kewaye da su daga cikin zuriyar Adnan wanda take tikewa zuwa Annabi Isma'il. To su ne Mudar. Dama Larabawa kasansu babba akwai Mudar da Rabi'a. Rabi'a su ne 'yan Najd, su kuma Mudar su ne na Makka wa ma haulaha. To kaga saboda yaƙin su da ƙiyayyarsu ga addinin musulunci ake musu mummunan addu'a. Amma kaga idan da ba sa gaba da addinin musulunci, to ya halatta a yi musu kyakkyawar addu'a ta shirya, kamar yanda Tufail ibn Amir ad-Dawsi da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ka yi mummunan addu'a akan kabilar Daus, saboda mutanensa ne yana ganin sun ƙi shi, sun ƙi shiga musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai duk suna tsammanin zai musu mummunan addu'a, sai ce Allahumma hadi Dausan wa'ti bihi, Allah ka shiri kabilar Daus, ka zo da su, ka sanya su su. Ko abin da ya faru kenan. Saboda haka a yanzu kada ku ji ana yin waɗanda aka ga kafirai ne amma ba su da tsananin adawa ga musulmi, babu laifi a yi musu addu'a shirya. Allah ka shirye su, Allah ka shiryar da su, su zo su yi ma addinin ka hidima. Wanda suke gaba da musulmi, suke gaba da addinin musulunci, su ne za a yi musu bakararar addu'a. To kuma wannan sunna ne daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da su, wato tare da su mutanen Mudar waɗanda suke sun yi gaba da addinin musulunci. Kuma a cikin wannan hadisin, na'am, hadisin da mu karanta hadisin da zai biyo baya, na'am.
قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة.
Na'am.
قال حدثنا جرير.
Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi.
عن منصور.
Daga Mansur ibn al-Mu'tamir.
عن أبي الضحى.
Daga Abi Duha Muslim ibn Subayh.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha.
كنا عند عبد الله.
Yace mun kasance wajen Abdullah shine Ibn Mas'ud.
نعم. فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى من الناس أدبارا.
Sai ya ce Ya cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ga juyawa baya daga mutane, wato juyawa baya ga barin shiga addini.
قال اللهم سبع
Sai ya ce ya Allah, ina roƙonka shekaru 7 kamar shekaru 7 Annabi Yusuf.
نعم. فأخذتهم سنة.
Sai aka samu sai wato sanatun, wato shekarar fari ta zo ta same su.
نعم. حصت كل شيء.
Hassat kulla shay, wadda ta sanya kowane abu ya zamanto wato ya ƙeƙashe saboda rashin ruwa wadda aka samu. Na'am.
حتى أكلوا الجلود.
Hatta akalul julud, har sai da suka rinka cin wato fatu.
والميتة.
Wal maita, suka rinka cin mushe.
والجيف.
Wal jiyaf, da kuma mushe dai.
نعم. وينظر أحدهم إلى السماء.
Wa yanzuru ahaduhum, ɗayan su sai kaga yana kallo zuwa ga sama.
فيرى الدخان.
Sai ya rinka ganin hayaki.
من الجوع.
Saboda yunwa.
فأتاه أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan ya zo masa.
فقال يا محمد.
Yace ya kai Muhammad.
إنك تأمر بطاعة الله.
Kai fa kana umarni da da'ar Allah.
وبصلة الرحم.
Da sada zumunta.
وإن قومك قد هلكوا.
Kuma mutanenka kana gani sun halaka.
فادعوا الله لهم.
Ka roƙa musu Allah.
قال الله تعالى.
Sai Allah ta'ala ya ce ka saurara yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, ka saurara ka jira ranar da sama za ta zo da hayaki mabayyani.
فارتقب يوم إلى قوله أعدوا.
Da kuma innakum a'idun, inna kashiful azabi qalilan innakum a'idun, za mu yaye azabar ɗan kaɗan kuma ku masu komawa ne.
يوم نبطش البطشة الكبرى.
To yawma nabtishul batshata al-kubra, to ku saurara a ranar da za mu damka damka mafi girma.
فالبطشة يوم بدر.
To batshatul kubra ɗin nan, babbar damka, ita ce ranar yaƙin Badar.
نعم، وقد مضت.
وقد مضت الدخان والبطشة واللزام وآية الروم. Cikin ayoyi mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Alqur'ani ya ambace su, ad-dukhan ya riga ya tafi. Shine wannan hayakin, shine lokacin da aka yi musu tsananin fari, mutum zai daga kansa sai ya rinka ganin hayaki. Wal batsha, da kuma damkar yaƙin Badar, shine karkashe dukkan manyan Quraysh da aka yi a lokacin yaƙin Badar. Wal lizam, haka nan ma kuma al-lizam. To wajen al-lizam din shine ake saɓani wajen fassararta, me ake fa sawfa yakunu lizama, fa sawfa yakunu lizama ɗin nan aka ce shine a
فيما يأبؤ بكم.
Shine Ibn al-Arabi ya ce أن المراد به الانتقام منهم بظهوره عليهم حتى يؤمنوا أو يهلكوا. Shine abin da ya samu lokacin fathu Makka kenan, intikamin da Allah ya musu, ko dai su imani ko kuma ba za a karɓi komai ba a wajen su, sai dai kisan, sai dai a kashe su. Wa ayatul Rum, da kuma ayar Rum, ranar yaƙin wa yawma idin yafrahu almu'minun ghulibat ar-rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. To wannan ma ta tabbata, wannan ma ta tabbata, wato yaƙin galaba da aka samu akan Rum, ita ma ta tabbata. Saboda haka waɗannan ayoyi Ibn Mas'ud ya ambace su. To a shahid a cikin nan shine neman yayewar azaba, cewa Abu Sufyan da ya je ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana umarni da da'ar Allah da sada zumunci, kuma mutanen ka sun halaka, ka roƙa musu Allah. To kaga wannan ya nuna sanin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hatta kafirai suke, da kuma kan cewar kafirai ma suna, wato ya halatta wato kafirai su zo su yi istishfa'i, su nemi ceto da musulmi, kuma a yi musu addu'a. Tunda sun zo sun nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu Allah. Shine Allah ya ce inna kashiful azabi qalila, za mu yaye wannan azabar ɗan kaɗan, innakum a'idun, amma ku za ku dawo, wato za ku dawo a cikin kafirci. Kaga tare da kafircin su sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam mujabud da'awa ne. Saboda haka ya nuna kan cewar wato ana yin istisqa, ana neman shayarwa, neman yayewar halaka ne, tunda lokacin ai fari ne, suka roƙe shi musu addu'a kan Allah ya yaye. To kaga wannan ai shine istisqa din, ana cikin fari ayi addu'a kan Allah ya kawar da fari. To suka nema, mushrikai ne tun a Maka, tun kafin ai tashyi'in salatul istisqa kuma akai. Saboda haka wannan ya nuna ɗaya daga cikin nau'in istisqa'i shine addu'a. Addu'a ba tare da sallah ba, ba tare da hudubar juma'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Kuma wannan ya nuna kan cewar idan kafirai ma suka nemi a yi al-istisqa sai a yi, sai a yi. Shi yasa ne ma Imam Malik da sauran malamai suka ce yayin da za a yi sallar roƙon ruwa babu laifi kafirai su ma su fita a yi roƙon ruwan da su, sai dai za a ware musu gefe ne su je su yi nasu gefe ba ruwansu da musulmi, ko ma ware musu rana za a yi su je su yi a rana ta daban. Duk biyun ya zo. Sai dai Imam Malik yana cewa kar a ware musu rana, gara su yi tare. Kar in an ware musu rana Kaddara Allah ta zo, ran da suka yi ran nan za a samu ruwan, ran da musulmi suka yi ba a samu ruwan ba, saboda ba ruwan Allah, abinda Allah ya kaddaro shi zai yi. To wannan sai ya zama to fitina ga wasu, a ce ka gani mu mun yi ba a karɓa ba, amma su sun yi an karɓa, saboda haka wataƙila nasu shine daidai. Masu raunin imani, masu raunin yaƙini, shikenan sai abin ya zama fitina a gare su. To kun ga fiqhun irin su Malik kenan, suka ce saddan lizari'a, kar a ba su rana ta daban, su zo su haɗa su tare da musulmi, tunda duk yan al'umma ne, maslahan al'umma ake nema, amma ka a ware musu rana da za su yi. Na'am, na'am. Na'am. Waljiyab almaita ita ce wadda ta mutu yanzu, jifa kuwa ita ce wadda yake dama da daddiyar da wadda take ta riga ta daɗe a mace, ita ce jifa. Na'am.
باب سؤال الناس الإمام الاستسقاء إذا قحطوا.
Babu su'alin nas al-imam istisqa'a idza qahatu. Babu mutane su tambayi shugaba kan ya nema musu roƙon, ya yi musu addu'ar roƙon ruwa yayin da suka fada cikin fari, yayin da ruwa ya ɗauke musu. Alqahaq shine fari, wato idan idza ko ka ce qahatu ko ka ce quhitu, duk ana faɗansa mabni lil majhul idan wato suka shiga cikin halin fari. Na'am.
قال حدثنا عمرو بن علي.
Amr ibn Ali al-Fallas.
قال حدثنا أبو قتيبة.
Da Abu Qutayba.
قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار.
Na'am, Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar al-Adawi.
عن أبيه قال
Daga babansa qala ya ce
سمعت ابن عمر يتمثل بشعر أبي طالب.
Naji Ibn Umar yana wato jan waƙar Abu Talib, yana jan waƙen Abu Talib, ya tamatsalu yana ja, wato ba shine yake yin shi'ir ɗin ba, ya an yi shi'ir ɗin shine yake maimaitawa yana jan sa.
نعم.
Wa abyadha yustasqa al-ghamam bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili. Na'am. Yace mai hasken fuska fari, yustasqa al-ghamam bi wajhihi, ana neman shayarwar girgije da fuskarsa da alfarmarsa, thimalul yatama, maishin marayu, mai ba da kariya ga marayu, ismatun lil aramili, gatan zawarawa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan abiyat ne da Abu Talib yayi yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wato suka taru suka ce sai suna neman haɗin kansa da haɗin kan Quraysh gabaki ɗaya don a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wal ya ce farkon ta yake cewa walamma ra'aytul qauma la wudda fihim wa qad qata'u kull al-qura wal wasa'ili wa qad jaharuna bil adawati wal adha wa qad tawa'u amra al aduwi al muzayil a abd manaf antum khayru qaumikum fala tushriku fi amrikum kull waghili. Wato abiyat ne masu tsawo wanda Ibn Ishaq ya kawo su a cikin sirarsa. Yace yayin da naga mutanen, wato mutanen Makka, babu wata soyayya a cikin su tare da su, sun yanke dukkan alaka da kuma dukkan abin da ya sada mu, kuma sun bayyana mana adawa, sun bayyana mana cuta, kuma sun bi umarnin maƙiyi wanda yake nema ya kawo rarrabuwar kai. To shine har inda yake cewa yake faɗan wannan baiti na yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa abyada, ai mai hasken fuska da ake neman shayarwar girgije, girgije ya shayar da ruwa saboda shi. Thimalul yatama, athimal shine alkafi wal mu'in, maishi shine mai isar ma marayu kuma mai taimakon su. Wato idan maraya ba shi da uba, in ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake nema a cikin uba ya samu har da ƙari. Kuma ismatun lil aramili, katanga mai ba da kariya ga mata waɗanda suke zawarawa. Al'aramil jam'u armala, amma armala yana zuwa ma da ma'anan alfaqir, wanda ba shi da wanda zai kula da shi, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gatan talakawa. Yace yaludu bihil hullaqu min ali Hashim fahum indahu fi ni'matin, fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Shine wanda suka shiga cikin halaka ta rashi da tsanani daga cikin Banu Hashim, da shi suke neman kariya, da shi suke fakewa.
Fahum indahu fi ni'matin wa fawadili, su a wajensa suna cikin ni'ima, suna cikin falala. Abu Talib shine shugaban Banu Hashim a lokacin, shi yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kirari. A Banu Hashim babu kamar sa. Kuma Abu Talib fa yana a lokacin nan ba musulmi ba. Shi yasa waɗansu kamar 'yan Shi'a, saboda irin waɗannan ne in suka karanta sai su ce ai Abu Talib ya musulunta. Su ba su yadda ba Abu Talib musulmi ne, saboda irin waɗannan yabo da yake yi da ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma al'amarin ba yanda kake so ba ne, hukuncin na Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya faɗa cewa bai faɗa haka ya mutu, ya ce ka faɗi kalma ɗaya da zan maka hujja da ita a gaban Allah. Amma ƙarshen abin da ya ce yana kan addinin Abdul Muttalib, bai musulunta ba, haka ya rasu. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Duk yanda za mu so Abu Talib ga kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son sa ba, duk inda za mu so shi sai mu ce wato shi Allah ba a yi masa ya kamata a ce ai Allah ya kamata da a ce yanda yayi haka to da shi ma ka ƙyale shi musulunta. Ina ba a yi ma Allah haka, ba a tambaye sa kan me yasa yayi haka yayi, kuma dole ka sallama, ka rusuna, ka miƙa wuya, kar ka ce wani abu yanzu sai ka halaka. Wane kai wane Allah, sai ka sallama ma sha'anin Allah. Amma a shahid ku duba ku ga yanda Abu Talib yake cewa ana neman shayarwar ruwa da shi sallallahu alaihi wasallam. To menene shahid a cikin cewar a nemi mutane su nemi shayarwar ruwa daga shugaba? Ai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shugaba ba ne, amma Abu Talib ya rera wannan waƙar, ko Bukhari ya kawo. Me munasabar? To munasabar za ta zo a riwaya ta biyu, karanta ta.
نعم. وقال عمر بن
Umar ibn Hamza ya ce Salim shine ibn Abdullah Ibn Umar.
حدثنا سالم. نعم. عن أبيه.
Daga babansa.
ربما ذكرت قول الشاعر.
Wani lokaci sau da yawa sai in tuna faɗin mawaƙi.
وأنا أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم.
Alhali ina kallon fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يستسقي.
Yana neman a shayar da ruwa.
فما ينزل حتى يجيش كل ميزاب.
Ba zai sauko daga mimbari ba har sai kowane indararo ya cika makil yana kwarara da ruwa. Daga kan mimbari zai addu'a, ba zai sauko daga mimbari ba, hawa uku ne face ruwan har ya sauko kowane indararo ya cika da ruwa.
نعم. وأبيض
Wa abyada yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramil. Sai in tuna wannan maganar ta Abu Talib.
نعم. وهو قول أبي طالب.
Wa huwa qawlu Abi Talib, qawlun Abi Talib ne. To riwayar yadda wato wannan shine ya bayyana shi. To wannan riwayar Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya ruwaito hadisin Anas cewa wani mutum ba kauye ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, atainaka wa ma lana ba'irin ya'iqu wala sabiyyun yaghib. Mun zo maka ba mu da wani raƙumi wanda yake kuka, ba mu da wani yaro wanda yake bacci yana munshari, wato saboda yunwa, ka san kana munshari an koshi kenan. To ba mu da yaro ma da yake bacci yana munshari. Sannan sai ya karanta masa waƙa, walaysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusul. Ba mu da kowa, ba mu da wani abu a gare mu illa mu gudu zuwa gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ina magudar mutane suke in ba ya zuwa ga manzanni ba? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana jan wato mayafinsa har ya hau kan mimbari ya ce Allahumma sqina, Allah ka shayar da mu ruwa. A ciki sun maƙal sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana Abu Talibin hayyan laqarrat aynahu. Da Abu Talib yana da rai da idanunsu sun yi sanyi in ya ga wannan. Sannan ya ce man yunshiduna qawlahu, wa zai rera mana ƙaunin Abu Talib? Faqala Aliyun, sai faqama Ali, sai Sayyidina Ali ya tashi, faqala ya Rasulullah ka annaka aradta qawlahu wa abyada yustasqal ghamamu biwajhihi al abyad. Kamar dai kana nufin waɗannan baitocin ne, shine ya tuna masa.
Ya ambace su. To kun ga shine shahid din, cewa wannan hadisin ya nuna an zo wajensa sallallahu alaihi wasallam an nemi ya shayar da ruwa. Saboda haka ba wai istishhadi ake da maganar Abu Talib akan an nemi ya shayar da ruwa a lokacin shi, a nemi shayar da ruwa, a nemi wato ɗaukewar fari daga gare shi a lokacin kuma shi ba shine shugaban al'umma ba. A'a, yayin da aka nemi yana shugaban matsayinsa na shugaban al'umma na shugaban al'umma a Madina, aka zo aka nemi ya addu'ar ɗaukewar fari, shayar da fari. Sai aka samu shine sai da yayi addu'ar shine yake cewa da Abu Talib yana da rai da wannan abin ya ƙayatar da shi, ya faranta masa rai. Sai ce wa zai karanta mana waɗannan, wa zai ja mana waɗannan baitocin nasa? Shine Sayyidina Ali ya tashi ya ja shi. To kuma hadisin Ibn Umar kun ga shi ma ya ƙarfafa wannan, shi ma yake cewa yakan ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai addu'ar roƙon ruwa, ruwa ya sauka, sai ya tuna wannan magana ta Abu Talib wanda yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Na'am.
قال حدثنا الحسن بن محمد.
Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري.
Na'am, Muhammad ibn Abdullah al-Ansari.
قال حدثني أبي.
Na'am, shine Abdullah al-Ansari. Na'am.
عن ثمامة بن عبد الله.
Abdullah ibn al-Musanna daga Thumamah bin Abdullah ibn Anas.
عن أنس.
Daga Anas radiyallahu anhu.
الخطاب رضي الله عنه.
Cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب.
Ya kasance idan in suka shiga cikin fari sai ya nemi shayar da ruwa da Abbas ibn Abdul Muttalib.
فقال: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا.
Sai ya ce, ya Allah, mun kasance muna tawassuli, wato muna neman kaiwa zuwa gare ka, muna tsani zuwa gare ka da annabinmu.
فتسقينا.
Sai ka shayar da mu.
وإنا نتوسل إليك بعم نبينا.
Yanzu mu muna yin tawassuli zuwa gare ka da babban annabinmu.
فاسقنا.
Fasqina, ka shayar da mu.
قال: فيسقوا.
Yace sai a shayar da su ruwa. Sai a shayar da su ruwa. To kun ga a cikin wannan akwai istisqa'un nasi bil imam, cewa wato Sayyidina Umar kun ga a lokacinsa shine shugaba, saboda haka yayi istisqa'i bina'an akan neman mutane. Bal to ai riwayar ma kamar yadda al-Isma'ili ya ruwaito ta shine kanu idza quhitu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam istasqaw bihi. Wani lokaci Bukhari yakan kawo hadisi wanda mahallu shahid baya cikin wanda ya kawo, amma yana cikin wata riwaya ta wannan hadisi. Tunda kaga babu komai a cikin hadisin nan da ya nuna sun je sun ne an je an nemi shugaba ya istisqa'i, ko an dai kan cewa kawai Umar yana istisqa'i, amma an zo an nema yayi, kaga babu wannan. To shi kuma abin da Bukhari ya faɗa shine mutane su nemi shugaba ya yi musu addu'ar istisqa'i. To kaga za a iya cewa babu shahid a nan. To shahidin yana cikin riwayar Isma'ili, ya ce in sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi fari sai su nemi shayar da ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su nemi Allah ya shayar da su da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yastasqi lahum, sai musu addu'ar istisqa'i, fa yusqaw, sai a shayar da su. Falamma kana fi imarati Umar, yayin da wato a sarautar Sayyidina Umar ta zo ya zamanto shine amirul mu'minin, to sai suka zo suna istisqa'i da shi, shine ya ambaci hadisin. To shi Sayyidina Umar idan aka yi fari sai ya yi istisqa'i da Abbas, wato yana fita kamar yadda riwayar ta zo a cikin Abdulrazzaq, wato zai zo ya yi sallah a filin idi shi Sayyidina Umar, sannan sai ya ce ma Abbas, qum fastasqi ya Abbas, tashi kai istisqa'i ya Abbas. Sai ya ce masa ya tashi ya addu'ar istisqa'i, sannan sai ya tashi yayi. A Sayyidina Umar aka ce yana cewa Allahumma inna kunna nastasqi, kamar yadda yake a cikin wannan, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqiyana, mun kasance muna neman ka shayar da mu ruwa da annabinmu sai ka shayar da mu. To yanzu muna neman fari, muna tawassuli gare ka da wato a babban annabinmu sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan ya tabbatar da Tawassuli da addu'a, wato addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wanda yake wannan bil ijma ana yi. Haka zalika bayan rasuwarsa ba su tawassuli da kabarinsa ba, ba su tawassuli da zatinsa ba, ba su tawassuli da alfarmarsa ba, sai suka yi tawassuli da baffansa kan yi musu addu'a. Domin da kamar a ce addu'ar wato tawassuli bayan rasuwarsa, bayan baya da rai, za a yi tawassuli da kabarinsa, ko a yi tawassuli da sunansa da jahinsa, alfarmarsa a wajen Allah jalla wa'ala, da za a yi wannan tawassulin da Sayyidina Umar bai zo ya ce Abbas ya musu tawassuli, ya musu addu'a ba. Amma sai ya tawassuli da Abbas, saboda a cikin tawassuli da Abbas akwai ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, wato samun ladan sada zumuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Umar yana cewa sada zumuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi min a wajen, ya fi alheri a gare ni, ya fi alheri a gare ni bisa in sada nawa zumunci. Saboda haka wannan aikin ibada ne. Na biyu, wato tawassuli da addu'ar mutanen kirki waɗanda suke da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da matsayi a wajen Allah. Balantana kuma in ta haɗa cewa bayan shi dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, salihi ne daga cikin salihan bayi. To kaga kamar shi Abbas ai an tabbatar da dangantakarsa, an tabbatar da dangantakarsa. Haka duk wanda aka tabbatar da dangantakarsa ga Annabi, dangantakarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma salaharsa, ana kyautata masa zaton cewa mutumin kirki ne. To sai a yi wannan hadisi na Sayyidina Umar ya nuna cewar za a yi tawassuli gare shi, ita ce ma'anar ta biyu, cewa wanda yake da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana fatan, ana ƙaunar samun ijabar addu'a, wato in aka nemi ya addu'a. To an ruwaito cewar shi Sayyidina Abbas, kamar yadda Az-Zubair ibn Bakkar ya ambata, da ya tashi zai yi addu'ar cewa yi Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bi dhanb wa lam yukshaf illa bi tauba wa qad tawajjaha al-qawmu bi ilayka limakani min nabiyyika wa hadhihi aydina ilayka bidh-dhunub wa nawasina ilayka bit-tauba fasqina al-ghayth. Haka Abbas aka ruwaito ya ce Allah, bala'i bai sauka ba sai saboda zunubi, kuma yayewar bala'i bai zo ba sai ta hanyar tuba. Mutane sun fuskanto ni zuwa gare ka saboda matsayina a wajen annabinka. To ga hannayenmu nan zuwa gare ka cike suke da zunubai, ga makwarkwaɗinmu nan suna zuwa gare ka cike suke da neman tuba, don haka ka shayar da mu ruwan sama. Shikenan fa arkhatis sama'u mithla aljibal hatta akhsabat al-ard wa 'asha an-nas. Sai sama ta dare da ruwa, kai ka ce ruwan saboda ƙarfin saukarsa da yawansa kamar duwar watsu ne suke sauka daga sama. Irin ruwan nan da za ka ga gari yayi duhu, ba za ka ga ma wato yanda ruwan yake sauka da ruhu kamar duwatsu ne suke saukowa, har ƙasa ya zamanto kan cewa ta yi ni'ima, mutane kuma suka rayu. To za a gane, za mu daga fa'idar wannan kissar za mu gane cewar wato mustahabbi ne a rinka neman a yi tawassuli da wato mutanen kirki da addu'arsu, mutanen kirki, mutane masu alkhairi da mutanen gidan annabci, mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan hadisin akwai falalar sayyidina al-Abbas, haka zalika akwai falalar Sayyidina Umar da tawalu'unsa. Gashi sahabbai sun yi ijma'i suna cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha Abubakar thumma Umar, ko ba haka Sayyidina Ali ya ce ba? Wanda duk suka fa a cikin wannan al'umma bayan annabinta Abubakar sannan Umar, kuma Abbas yana ciki ba a kira shi ba. To amma kaga saboda da tawali'u bai ce shi ne zai yi addu'ar ba, sai ya kaskantar da kansa ya ce gashi saboda dangantakarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Abbas akwai bayanin falalarsa yadda Sayyidina Umar ya gabatar da shi a cikin dukkan sahabbai, saboda babu kamarsa, babu kamarsa a cikin sahabbai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban mutum kamar mahaifinsa ne.
Babban mutum kamar mahaifinsa ne. To wanda ko yake da wannan matsayi, ai kaga babu kamarsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan ya bayyana falalarsa. To kun ga wannan ya tabbatar mana da alistisqa da addu'a ta salihan bayi, wanda ake masa tsammanin salaha, babu laifi yayin da ake neman shayar da wato janye fari, a nemi shi yayi addu'a saboda kyautata zato, tunda ba wanda ya san mai waye mai matsayi a wajen Allah, a wato sai Allah. Kuma tunda ba lallai ba ya zamanto shi wanda ake ganin shi za a sa a gaba limamin ya yi addu'a, a ce duk da ana kyautata masa zato, ba wai lallai ya zamanto addu'arsa ce sanadiyar karɓuwa ba. Ta yi addu'ar wani ne wanda yake a bai san komai ba, ba shi da wata malinta, amma Allah ya san abin da ke ya sa a cikin zuciyarsa. In aka yi addu'ar ya ce amin, shikenan Allah dan shi zai karɓa. To kun ga ai shine fa'idar haɗuwar, a haɗu ga baki ɗaya, dan baka san wanda in ya ce amin Allah zai karɓa ba. Kuma kamar yadda muka ambata a cikin abwabul witr, muka ce abin hikimar da shari'a da sunna ta zo da yin addu'a da ta shafi al'umma a cikin kunuti ba a cikin sujada ba, saboda a cikin sujada kowa shine zai, amma a cikin kunuti idan aka yi duk an haɗu ana roƙon Allah abu ɗaya, akwai wanda da amin ɗinsa Allah zai amsa addu'a, ba a san shi ba kuma, ko waɗansu ma, waɗansu wataƙila ma sama da mutum ɗaya. To shine fa'idar da aka ce a rinƙa yin kunuti. To shi yasa kun ga hatta a cikin wato istisqa sai a yi, hatta a cikin sallar istisqa kamar yadda za mu gani ana iya sanya ta a cikin kunuti a cikin sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin.